Tirƙashi, tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu ya yi magana akan hukuncin da aka yanke wa Abdul Jabbar.
Ina kuke al'umma a ƙasar mu?
Lamari dai yana ƙara girmama. Mai martaba tsohon sarkin Kano kuma khalifan ɗarikar Tijjaniya na yanzu, wato Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu, ya yi magana gami da jinjina ga malaman da suka taka wa Abdul Jabbar birki akan irin aƙidar da yake yaɗawa a duniya.
Mu je mu yo karatu da ilimi ne.
Tsohon sarkin da ya yi wa Allah godiya, ya ce wannan babban abin alfahari ne. Sannan ya yi kira ga mutanen Kano da su gode wa Allah akan wannan babbar ni'ima. Ga dai jawabin tsohon sarkin Kanan Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu.
Kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya tsare gaba. Muna ƙara kira ga jama'a a ci gaba da tsayawa wajen kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da ahlul baiti, da tsayawa akan usul ɗin nan na aqidun na ahlus sunna wal jama'a. Kuma malamai su ci gaba da sauke wannan nauyi da suka ɗauka, kuma a zauna lafiya, a bar hukumomi su ɗauki matakan da ya kamata su ɗauka akan dukkan irin wannan, da fatan cewa kowa zai tsaya ya abin da ya kamata yi. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mana addinin mu da imanin mu, Allah ya kare mana ƙaunar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waliyan Allah da bayinsa. Allah ya ci gaba da haɗin kan al'umma. Idan akwai wani abu da muka gane a nan, shine cewar abubuwan da suka rarraba ƙungiyoyin nan ko tawa'if na ahlus sunna kaɗan ne akan abin da suka abubuwan suka muka tattauna kai. Ƙur'anin mu ɗaya, manzon mu ɗaya, masallatan mu ɗaya, sallolin mu tare muke, azumin mu tare muke, hajji mu tare muke, mun yadda da zakkan mu. Sannan mutanen da muke jagoranta suna nan suna cakuɗe da juna, suna raye da juna, suna aiki da juna, kuma abubuwan da suka dame su duka ɗaya, da yunwan nan, da talaucin nan, da tsadar kayan nan, da rashin kwanciyar hankalin nan, harkar tsaron nan, dukkaninsu al'umma sun yi musharaka ciki. Saka haɗin kan malamai da haɗin kan shugabanni, alkhairin da yake ciki yana da yawa. Saka dan Allah, wa'annan ƙananan wurare da aka samu saɓani, wanda ba a kanmu aka fara ba kuma ba a kanmu za a kare ba, kada su raba kanmu. Yadda aka haɗa kai, muka ga malamai, wannan Tijjaniya, wannan Salafiya, wannan Kadiriya, wannan Izala, suka haɗu akan wannan abin da ya taso mana gabaki ɗaya. To mu haɗa kai gaba ɗaya, ba sai an tashi rigima ba. Mu haɗa kai gaba ɗaya a wajen maslahar al'umma, abubuwan da suka shafi zamantakewa, harkar yaranmu, harkar ilimi, harkar mata, harkar saki, harkar bara, harkar rashin ilimi, harkar kiwon lafiya. Ya kamata malamai mu haɗa kanmu gaba ɗaya, mu duba abubuwan nan, sai mun samu abu guda 100 wanda dukkaninmu babu wanda yake da saɓani a kai kafin a zo guda ɗaya wanda ake da saɓani. Kada wannan guda ɗayan ya hana wannan haɗin kai. Mun ga amfanin haɗin kai, kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ci gaba da haɗa kanmu, ya ci gaba da haɗa kan al'umma da musulmi da kuma ƙasar nan gabaki ɗaya, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kaɗai mana fitina a cikin addininmu da rayuwarmu. Wannan shine abin da zan faɗa, ba zan tsawaita magana ba. Kowa ya ga abin da aka yi jiya, kowa ya ga sakamakon abin da aka yi ta cewa a zo a yi, kuma kowa alƙalin kansa ne, sai mutane su yi wa kansu hukunci. Allah Ubangiji ya shirye mu gaba ɗaya. Ƴan uwanmu waɗanda suka ɗauki wannan hanyar ta kauce, Allah ka shirye su idan masu shirya ne, idan ba masu shirya ne, Allah Ubangiji ya mana maganin su. Babban ɗaki, Allah ya kara mata lafiya, magabatan mu Allah ya ji kansu gabaki ɗaya. Misalaci 10 ga manzon Allah sallallahu alaihi.